Majalisar Dattawan Najeriya ta yi alwashin kammala aikin dokar kafa 'yan sandan jihohi kafin ƙarshen 2026. Peter Obi ya caccaki 'yan siyasa kan mayar da hankali ga zaɓen 2027 yayin da rashin tsaro ke ƙara ƙamari. Gwamnatin Najeriya ta ce a yanzu ta shirya tsaf wajen magance matsalar yara da ba sa zuwa makaranta a Najeriya. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Majalisar Dattawan Najeriya ta ce za ta kammala gyaran kundin tsarin mulki domin baiwa jihohi damar samar da 'yan sandarsu kafin 2026. Mai magana da yawun majalisar, Sanata Yemi Adaramodu, ya bayyana cewa za su ci gaba da aikin da zarar sun koma zama mako mai zuwa. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya buƙaci a yi gyaran tare da saka matakan kariya domin hana gwamnonin jihohi amfani da rundunar ba bisa ƙa'ida ba. Ƙungiyoyi kamar Miyetti Allah da Afenifere sun goyi bayan shirin, amma sun jaddada buƙatar tsauraran dokoki da sa ido don kauce wa cin zarafi. Ɓangaren jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin Tanimu Turaki ya sanar da shirin fara rajistar sabbin mambobi a duk faɗin Najeriya daga ranar Litinin, a matsayin wani ɓangare na shirye-shiryen zaɓen 2027. A wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na ƙasa, Ini Ememobong ya fitar, jam'iyyar ta ce matakin na da nufin faɗaɗa goyon baya da kuma ƙarfafa tsare-tsare a matakin ƙasa, musamman bayan INEC ta sauya jadawalin zaɓe, inda ta mayar da zaɓen shugaban ƙasa da na majalisar dokoki zuwa 16 ga Janairun 2027, sannan na gwamna da 'yan majalisar jihohi zuwa 6 ga Fabrairun 2027. Jam'iyyar ta ce za ta gudanar da rajistar ta na tsawon makonni 3 a dukkanin ofisoshin mazaɓu, ƙananan hukumomi da jihohi domin cika sharaɗin gabatar da rajistar mambobi na zamani kafin 2 ga Afrilun 2026, kamar yadda dokar zaɓe ta tanada. Tsohon ɗan takarar shugaban Najeriya na jam'iyyar Labour, Peter Obi, ya soki shugabannin Najeriya bisa mayar da hankali kan zaɓen 2027, alhali matsalar tsaro na ƙara ƙamari a faɗin ƙasar. A wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X, Obi ya ce cikin watanni 2 na farkon 2026 kaɗai an halaka sama da mutane 1,000 tare da sace dubban wasu, yana mai cewa jihohi kamar Zamfara, Kwara da Plateau na daga cikin wuraren da aka fi fama da hare-hare. Ya ce ya kamata shugabanci ya fifita kare rayukan jama'a maimakon dabarun siyasa, yana mai gargaɗin cewa tarihi zai hukunta shugabanni bisa yadda suka tunkari wannan rikici, ba wai kan shirye-shiryen zaɓe ba. Gwamnan jihar Neja, Umaru Muhammad Bago, ya bayyana cewa sama da mutane 300,000 ne suka rasa matsugunansu a ƙananan hukumomi sama da 10 sakamakon matsalar tsaro. Ya ce ana ci gaba da tantance adadin yayin da hare-haren ke ƙara faruwa a wasu yankuna. Bago ya ce gwamnatinsa na aiki tare da gwamnatin tarayya da hukumomin tsaro domin dawo da zaman lafiya da mayar da 'yan gudun hijira gidajensu. Ya bayyana haka ne a Minna bayan karɓar tallafin jin ƙai daga ma'aikatar tarayya mai kula da harkokin jin ƙai. Dangane da wutar lantarki, gwamnan ya buƙaci mazauna su rungumi hasken rana saboda a yanzu haka fadar gwamnati da asibitoci sun koma sola. Ya kuma ce jihar na kashe kusan naira miliyan 100 duk wata wajen samar da ruwa ga al'umma. Ministan Ilimi na Najeriya, Tunji Alausa, ya bayyana cewa Najeriya a yanzu ta fi kowane lokaci shiri wajen fuskantar matsalolin almajirai da yara marasa zuwa makaranta. Ya yi wannan jawabi ne yayin wani taron yanar gizo da Kwamitin Kwamishinonin Ilimi na Jihohi ya shirya domin haɗa kan gwamnonin jihohi kan dabarun ilimi. Alausa ya ce rage yawan yara marasa zuwa makaranta na buƙatar haɗin kai tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi, tsarin aiki mai ma'ana da shirin da ya dogara da ƙididdiga. Ya jaddada cewa kafa hukumar kula da almajirai da yara marasa zuwa makaranta ya samar da tsari mai ɗorewa don magance wannan matsala da ta daɗe tana addabar ƙasa. Shugaban kwamitin, Dr. Lawal Olohungbebe, ya ce tsarin zai baiwa jihohi damar raba dabaru da nasarori, wanda zai taimaka wajen daidaita manufofi tsakanin jihohi da gwamnatin tarayya. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Majalisar Dattawan Najeriya ta yi alwashin kammala gyaran aikin dokar kafa 'yan sandan jihohi kafin ƙarshen 2026.
Peter Obi ya caccaki 'yan siyasa kan mayar da hankali ga zaɓen 2027 yayin da rashin tsaro ke ƙara ƙamari. Gwamnatin Najeriya ta ce ta shirya tsaf wajen magance matsalar yara marasa zuwa makaranta a Najeriya. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim nake ce muku mu kasance lafiya.